Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ɗanyar guba kashi na 16. Sannu a hankali ya kashe babur ɗin tare da saukowa ya ƙarasa ga ƙofar da take rufe ya fara ƙwanƙwasawa. Shiru ba alamun za a buɗe sai sautin talabijin da yake iya jiyo hayaniyar shi. Hakan ya sa ya ƙara ƙwanƙwasawa a karo na biyu, da tunanin ko bata ji bane ba. Sai a karo na uku sannan ya ji motsi alamun za a buɗe ƙofar. Hakan ya sa ya gyara tsayuwar shi yana gayyato fara'a zuwa fuskarsa domin kada ta fahimci yanayin da yake ciki na damuwa. Balantana har ta tuhume shi akan dalilin damuwar da ba zai iya faɗa mata ba. Tana buɗe ƙofar kallon shi kawai ta yi wasarare, bata ce masa komai ba. Ta juya ta koma ciki fuska ba yabo ba fallasa. Yana ganin yanayinta ya san yau ma sai ya yi rarashi. Sauƙinta ma ya zo da kuɗi, wanda yake da tabbacin yana miƙa mata su komai zai wuce. Bin bayan ta da murmushi a fuskarsa. Yana shiga ya maida ƙofar ya rufe ya isa kan kujera two-seater, inda ya ga John a kwance yana bacci. Ya isa gare shi ya gyara masa kwanciya daga rubda cikin da ya ya maida shi kan kafaɗar dama. Sannan ya zauna a gefen shi cikin kwantar da murya ya kalli Rose da take zaune gefen katifar ta ya ce, "A yi haƙuri madam, kin san ba a san raina nake jima ban zo gare ki ba." Wannan kalaman ba su yi tasirin janyo hankalinta ba. A maimakon hakan ma sai ta mayar da hankalinta kacokam akan tibin da ke kunne. Kai kamar bata san da zamansa a gun ba. Ganin hakan ya sa ya ɗan ƙara buɗe murya tare da aro tattausan lafazi ya sake cewa da ita, "Haba tawa, kin san ke kaɗai ce ba ƙari. Na sani ni mai laifi ne, amma kin sa rayuwar sai da taka tsantsan. Gudun kada malam ya gane inda nake zuwa. Amma fa yau gani gare ki domin a nan ma zan kwana." Sai a lokacin ta ɗan jiyo ta watsa masa hararar da bata kai ciki ba kafin ta ce, "Waɗanda kake ikirarin za su tona ma asiri idan baka kwana a gida ba, yau ba sa nan ne? Manta da su. Na tanadi uzurin da zan ba su. Yanzu dai me kika dafa mana? Ina jin yunwa ne." Ya bagarar da wancan zancen na farko. "Me fa? Yau ba komai a ɗakin nan. Ni ma alaban da momi ta yi ni ta san mana kaɗan ni da John. Shi ne ya samu ya yi bacci. Idan kana da kuɗi siyo mana ko taliya ne da kifi mu dafa." Bai ce mata komai ba ya miƙe. Domin inda sabo ya saba da hidimar ciyar da ita ko baya nan sai ya yi mata transfer kuɗi ko ta ɗauka a wanda yake ajiyewa a gunta. Har ya doshi hanyar fita ya dawo daga baya tare da saka hannu a cikin aljihun gefen hagu na wandonsa. Ya ciro 2,000 ya miƙa mata yana faɗa, "Haƙuri zaki ki je shagon Fita ki karɓo mana. Kin sani bana shan inuwa ɗaya da mutanen eriyan nan." Bata yi niyyar karɓa ba, amma da ta tuna ya fi ta gaskiya sai ta karɓi kuɗin ta miƙe tana karkaɗe wando skin tight iya gwiwa da yake jikinta. Ta saka hannu ta janye tsorayen jan attach ɗin da ke kanta, inda manyan kitson ya rufo gaban goshinta. Ta mai da su baya ta kama hanyar fita. Haka ya ci gaba da ƙare mata kallo tun daga kan wandon har zuwa ɗamammiyar rigar gwanjon da ke jikinta, har zuwa saman kewayayyar baƙar fuskarta da take ɗauke da manyan idanuwa da gajeren hanci, tare da ƙaramin baki mai ɗauke da leɓɓa masu kauri. Kafin ya gama nazarin fuskarta tuni ta fice daga ɗakin. Firgit yayi kamar wanda ya dawo daga duniyar mafarki, a ransa yana faɗar, "Anya kuwa wannan hanyar mai ɓullewa ce? Na'ima da na kulle a gida fa, me zai same ta?" Can ya sauke ajiyar numfashi a bayyane ya ce, "Insha Allah ba abin da zai same ki Habibti, ki haƙuri dole ki karɓi hukunci." Ƙasa da mintuna 7 da fitarta sai ga motsinta a ƙofar ɗakin, alamun tana shigowa. Nan da nan ya saita nutsuwar shi kamar yadda ta bar shi. Yana kallon ta ta wuce ta ɗauko madaidaicin gas ɗinta da ashana. Ta fitar da su ƙofar ɗaki daga can gefe. Kafin ta koma ciki ta ce da shi ya fito ya janye babur ɗinsa daga gun za ta kunna gas. Cikin ƙanƙanin lokaci ya janye shi zuwa wani loko da ke hanyar ban ɗakinsu ya koma ciki. Bata wani jima a wajen ba ta gama girka lafiyayyar taliya da manja ga kifi zugu-zugu a kai ta juya a madaidaiciyar kula ta shiga da shi ciki tare da kwashe kayan aikinta ta mayar ciki. Bayan sun ci sun yi nak sun kora da ruwan su wanne suka hau hirar duniya. Mafi akasarin hirar tasu ta jibanci jami'a ne da rayuwar da suka yi a cikinta. A haka har dare ya fara nisa, bacci ya fara kawo idanuwansa ziyara. Har ya zo zai kwanta ya tuna da kuɗi a aljihunsa, ya ciro dukansu ya miƙa mata. Ta karɓa da fara'a ta adana su tana faɗar, "Aikinka na kyau boss a jasi. Bari na ɓoye su kafin gobe na mayar da su cikin banki, ka san kuɗi a hannu ba tsaro." Ta ƙara shi tana washe baki. Bai ƙara cewa komai ba sai hawa kan katifa da ya yi. Ya sheme shi ne yana kallon silin. Sai a lokacin kuma yake ta jin kamar bai kyauta wa Na'ima ba. Kuma yake ta fargabar abin da ka iya samunta a lokacin da baya gida. Ras. Ƙirjinsa ya buga da ƙarfi. Bayan ya tuna wani abu a ransa, ya yi zambar ya miƙe zaune daga kwanciyar da ya yi. Yana wuwurga ido ko ina a cikin ɗakin.
Bayan shuɗewar wasu daƙiƙu da ba za su wuce a lissafa su da yatsu ba, ya janyo ƙaramar wayar da ya saka a ƙarƙashin filo ya danna. Nan da nan haske ya bayyana ya ƙura fuskar wayar ido. Yana mamakin yadda dare ya fara nisa haka har 12:30 na dare. Kenan mun yi doguwar hira ba tare da na ankara ba. Ya faɗa a ransa, sannan ya ƙara da cewa dare ya riga da yayi yanzu. Idan ma na ce zan fita za a iya samun damuwa. Ko kwalawa masu patrol ɗin dare su kama ni, ko kuma waɗannan maƙiya addinin Allah su far mini. Ki yi haƙuri, Nu'aima. Wannan zancen zucin ne ya sanadiyar tuna masa da cewa ashe ko magariba bai yi ba tsabar ɓacin rai, balantana isha'i. Yanzu kuma ga inda ya kasance. A iya nashi tunanin bai kamata ya sallah a gidan Kiristoci ba. Musamman da ya ɗaga kansa ya ga ƙaton hoton Jesus an saƙale shi a bangon gabas. Da haka ya yanke a ransa bari ya kwanciye shi. In ya zo da safe sai ya haɗa da asuba ya yi ta bakin Fulani. Da wannan tunanin ya koma ya kwanta tare da bararrajewa a kan katifa, tamkar wanda aka ba wa tabbacin zai kai safe a raye. Nu'aima kuwa tun kafin a ɗauke wuta, ta yi ƙoƙari ta nemo sabuwar fitilar hannu, wacce ake sakawa batir ta ajiye a kusa, duk da ta lura kamar batiran sun yi sanyi, amma dai ta sani cewa shege ya fi hoho. Wannan dalilin ya sa ta ajiye ta cike da fargaba. Agogon da ke manne a ɗakin ta kalla ta ga har ƙarfe 11 ba labarin Salis. Ta ɗan zaro ido waje tana faɗar, kar dai a ce a waje zai kwana. Rufe bakinta ya daidai da ɗaukewar wutar lantarki. Tamkar ma a ce furucin nata shine masarrafin lantarkin. Nan take duhu ya mamaye ilahirin ɗakin. Ba ko ɗan hasken da yake shigowa ta windo. Kasantuwar lokacin wata bai yi nisa ba. Balantana ya cika halittarsa har ya samar da haske. Wata uwar zabura ta ta kai hannunta saitin inda take da yaƙina ta ajiye fitilar. Ta wawuro ta hannunta na kyarkyarwa. Kafin ma ta yi nasarar kunna fitilar sai ta ji kamar wani ne tsaye a bayanta. Cikin rawar jiki ta danna malatsin fitilar ta kunna. Sai ga wani ɗan siririn haske mai dishi-dishi ya bayyana. Ta koma kan kujera ta zauna gwagwajab tana mai da numfashi. Tare da tokale fitilar a jikin kujera ta yadda take fuskantar sama. Ta kishingiɗa kan kujerar mai cin mutum biyu ta yi shiru tana ‘yan nazarce-nazarcen rayuwa. Zahiri tana da tsoron zama a gun ita ɗaya. Ko da da rana ido na ganin ido ne, balantana a cikin duhun dare, kuma ba abokin ɗebe kewa. Wayar da ke rage mata kewar ma wancan baƙon azzalumin ya ƙwace. Har ta ɗan girgiza kai kaɗan alamun ƙaryata kanta da kanta a lokacin da tunanin ya zo mata cewa Salis azzalumi ne. Amma daga baya sai ta gyaɗa kai sama tana rayawa a ranta. Baƙin azzalumi mana. Idan ba zalunci ba, ya zaka kulle ɗan adam a cikin gida kai tafiyar ka, baka ko tunanin me zai iya samun shi. Tana cikin wannan zancen zuciyar ta hango kamar giftawa mutum wutsul ta windo. Ta ƙara zazzara ido tana ƙara ƙure wurin da ido wajen ta tabbatar. Ai kuwa kamar ƙiftawa ido ta sake ganin wul an ƙara giftawa. A wannan karon ma sai ta ga kamar namiji ne ya wulga. Duk da cewa ɗan hasken da ya haska ɗakin bai iya kaiwa ta gun ba, balantana ta tantance me ke shirin faruwa da ita. Take a gun tsoro ya fara ratsa cikin zuciyarta, har tana jin kamar hantar cikinta na kaɗawa. Ta yi hanzarin kai hannunta mai girma ta ɗauko fitilar ta haska saitin windo. Sai dai me? Shiru, bata ga komai ba. Ta sauke doguwar ajiyar zuciya tana lumshe ido, tana sauraron yadda nutsuwa ta fara ratsa zuciyarta. Ba zato kawai ta ji wani hannu mai gashi-gashi ya sauka a wuyanta. Wayyo! Ta ƙwala wata razananniyar ƙara yayin da take miƙewa tsaye a birkice. Tana tuma da dagar ƙafafuwanta kamar ƙaramar yarinya yayin da ta firgita. Tuni ta yada fitilar hannunta, sai dai an yi sa'a fitilar ta faɗi ne kan kujera, kuma har a lokacin a kunne take. A da haka ta sori fitilar a firgice ta uwar ɗaka a guje, ba tare da ta kula da cewa hular da ta rufe gashinta da ita ta zame ta faɗi garin dare-dare ba. Tana zuwa daidai ƙofa ta ji kamar an saka mata ƙafa an taɗiye ta. Ba shiri ta tafi rikica, bakinta ya bugu da tayis. A take leɓenta na ƙasa ya fashe sai jini. Tuni fitilar hannunta ta tarwatse a ƙasa. Don haka firgici ya ƙara shigarta ta fara jan ciki zuwa cikin ɗaki. Tana lalube-lalube da hannayenta, wai ko za ta yi nasarar lalubo fitilar da batirinta. Sai dai a maimakon ta ji ta lalubo abin da take nema, sai kawai ta ji ta lalubo yatsun wata lafceciyar ƙafa kamar ta samudawa. Ah, inna lillahi, ta furta da ƙarfi a wahalce. Bugun zuciyarta na ƙaruwa tamkar zuciyarta za ta tsaga ƙirjinta ta fito. Da hanzar-hanzari ta rarrafa ta lalubo gado. Cikin dabara ta kama ta ɗale gefe ta yi lamo tare da rufe ido gam tana sauraron bugun zuciyarta. Wata iriyar fargaba ce take ratsa ta, tsoro ya gama narkewa a zuciyarta. Ya kwarara cikin sassan jikinta ta yadda ko iska mai ƙarfi ta gifta sai ta razana. Haka ta dinga karanto irin waɗancan addu'o'in da ta iya har zuwa lokacin da bacci ɓarawo ya sace ta. Can zuwa 30n dare ta farka a matse domin kuwa fitsari take ji kamar mararta za ta yi bindiga.
Sai dai bayan ta kammala buɗe ido, abin da ya wakana ɗazu ya dawo darau a kunyarta. Hakan ya sa ta kasa ƙwaƙƙwaran motsi, duk da tsananin buƙatuwarta da shiga banɗaki. Sai dai a yanayin da take ciki tana jin koda da fitila a hannunta ba za ta yi gangancin nufar banɗaki ba. To an fara tsorata ta tun tana zaune a muhallinta. Ina ga kuma ta kai musu tattaki. A ƙarshe dai da abin ya dame ta sosai, kawai sai ta yanke hukuncin sakkowa kan tayis ta gabatar da buƙatarta. Ta sake komawa saman ta kwanta tana jin yanayi na ƙyanƙyami da rashin walwala a tattare da ita. Bayan ta kwanta tana fuskantar rufin ɗakin, amma idanuwa a rufe, a ranta ta ce, "Wannan fa iya duniya kenan. Haka ma ina da damar watayawa a yalwace, ga ni cikin faffaɗan gida, kuma ina da wadatacciyar iskar shaƙa ke shigowa. Iya duhun duniya ya hana ni walwali, ina kuma na kwanciyar kabari." Ta sake ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya tare da ƙudurtawa a ranta cewa idan ta sami ‘yanci daga hukuncin Salis, za ta je ta sayar da gidanta guda ɗaya da ta mallaka ba tare da ya sani ba. Kuɗin kuma za ta yi amfani da su wurin neman lafiyarta. Tana so ta samu waraka daga wannan cutar jinin da ke damunta, domin kuwa ta haka ne kaɗai za ta samu damar yin wani auren bayan ta uzura wa Salis ya sake ta. Haka ta ƙudurce a ranta an zo gaɓar da ya kamata a dakatar da wannan wasan yaudara a tsakaninsu. Tunda ta sani cewa a yanzu zuciyarta na wani wurin. Uwa uba ta fuskanci shi ma ba ƙaunarta yake tsakanin da Allah ba. Kawai yana zaune da ita ne don wata manufa tasa. Iya halin da ya jefa ta a yanzu ya isa hujjar cewa shi ba masoyin gaskiya ba ne. Ina ganin cewa lokaci yayi da zan watsar da wannan gidan da ƙazantacciyar rayuwar cikinsa don gyara ƙuruciyata. Haba. Dubi yanayin da na dawo tun ban kulle shekaru 23 ba a duniya. A gabaki ɗayan shekarun da na shafe a wannan rayuwar. Ina manyan ababen duniya da na tara da zan yi bugun gaba da su. Tabbas ya kamata ki nemi maslahar rayuwarki tun da sauran dama. Ki tuba wa Ubangijinki sannan ki nemi sabuwar rayuwa. Ki sama wa yaranki nagartaccen uba. Wani ɓangare na zuciyarta ya ci gaba da ƙarfafa mata gwiwa kan manufarta ta neman saki. Tana nan tana tafka da warwara bacci ya sake mata da mikiya. Ba ita ta farka ba sai bayan haske ya baje a sararin samaniya. Bude idon da za ta yi haka ta sauke akan ta'asar da ta aikata cikin dare. Girgiza kai kawai ta shige banɗaki domin ɗebo ruwa. Sai dai ga rashin sa'arta ba ruwan ko kaɗan a cikin drum, sai kaɗan a buta. Don haka ta siyo ƙaramin bokiti, ta buɗe ƙofar falo ta fita ɗin ranta a jagule. Tana isa tsakar gida ta buɗe drum ɗin wajen nan. Ta sha mamakin ganin ɗan ruwan amfani da ya rage mata bai fi ta cika bokitin hannunta sau biyu ba. Ta ja malalacin tsaki, sannan ta cika bokitin ta koma ciki. Ruwa da tsintsiya ta saka ta wanke tsakar ɗakin nata. Ta share ruwan zuwa ban ɗaki sannan ta ɗauko mofa ta tsane gun. Cikin tsantsami ta fara cire lalataccen siket ɗin atamfar da ke jikinta. A lokacin ne envelope ɗin da ya manne a jiki ya faɗo. Daram. Ƙirjinta ya buga da ƙarfi da ta sake tuna wannan sabuwar masifar da ta kunno kai a rayuwarta. Gashi kuwa Salis ya ƙwace wayar. Me zai faru idan baƙuwar lamba ta yi wani umarnin bata ga amsa ba? Fargabarta na daɗuwa, ta sunkuya ta ɗauke su ta watsa a bedside drawer. Sannan ta shige bayi ta tsaftace jikinta. Ta yi sa'a a lokacin tana cikin ƙirgen kwanakin al'adarta da ta tabbatar ba su cika ba. Da haka bata damu da ranar tashi da ta yi ba, tunda ba sallar a kanta. Kana kallon fuskarta za ka tabbatar akwai damuwa da fargaba cunkushe a zuciyarta. Amma haka nan ta yi zaman mai ɗinta ta shiga madafi domin duba abin da za ta ci. Har a lokacin akwai ragowar indomi da ƙwan da za ta iya dafawa a madafin. Sai dai da ta sake yin tunani sai ta ga cewa za ta iya yin wani amfani da ruwan da za ta dafa abincin. Musamman da ya kasance ba ta da wanda za ta iya neman taimakonsa don samun ruwa. Ko banza sun shafe shekaru masu yawa da matsalar ruwa a yankin. Da haka tun lokacin da ta shiga irin wannan yanayin take shiga fargaba. Yanzu agajin Ubangiji ne kawai ya rage mata. Kuma ma ba wannan ba, yadda kanta yake a jagulan nan ba za ta iya cin abinci ta ƙoshi ba. Sai dai ta saka wani abu a cikinta gudun kada yunwa ta illata lafiyarta. Da wannan tunanin ta sole da fiye wata ɗaya da kofi da cokali ta koma ɗaki. Ta ƙaddamar wa cornflakes da madara. Shi ɗin ma kana kallon yanayin yadda take shan shi, ka san lasawa take yi kuma tana sha ne ba don yana yi mata daɗi ba. Domin hawan ɗaci-ɗaci take ji idan ya kai kan harshenta, wanda da alamu baya rasa nasaba da ɗacin zuciyarta. Ƙarfe 10:25 na safiya. Salis ya yi wa ƙyauren gidan zobe, yana ƙoƙarin buɗewa a lokacin ta samu damar komawa bacci. Mutsuni ya buɗe ƙofar ɗakin su ne ya tashi ta daga gajiyayyar baccin. Ta ɗan saurara kaɗan ta tabbatar da shi ne. Tana jin shige da ficen shi daga ɗaki zuwa waje, amma ko alamun tashi daga shimfiɗar ta babu, ballantana ta tunkare shi. Duk jikinta tsami yake, ga wani sabon zazzaɓi zazzaɓi da ta ji ya fara samun muhalli a jikinta. Amma duk da haka tana jira ne ta ga gudun ruwan shi.
Shin zai nuna ya san da rayuwarta a gidan? Ko zai ci gaba da yi wa amanar sa riƙon kai na kashi? Can bayan kamar mintuna 10 ta ji motsi ya daɗa a wajen. Da ta saurara da kyau sai ta ji hayaniyarsa akan rikicin kuɗi. Yana faɗa shi 80 zai ba da. Shi ko abokin cinikinsa na faɗin ₦100 ne kuɗin duk jarka ɗaya in saya in bari. Wannan kalamun da ta je tabbatar mata da shi da mai kuwa ruwa ne suke ciniki. Da alamu ya shiga ban ɗakinsa domin yin wani uzuri. Ya ankarar da ruwan gidan ya ƙare, shi ne ya je nemo mai ruwa. Haka ta baza kunne tana ci gaba da sauraron chapter shi da mai ruwan. Matsalar ku kenan ko masu sai da ruwan nan. Ba kwa so sassauci ya zo wa al'umma. Kullum kuna cikin tsawwalawa. Shekaru 10 kenan muke wannan hidimar ta yi muku ciniki, amma san ba kwa tausayawa. Duk ran da dama ta samu, shanye garin ku kuke yi. Ba dan ma ruwan rijiya ko na bohol suna saka ni ciwon ciki ba. Allah da na daina bautar siyan ruwan nan. Tun daga rijiyoyin nan a ko'ina, iyakaci na sayi fiye wata mu dinga sha. Haba, wannan wace irin rayuwa ce? Duk bambamin nan da yake yi mai ruwan nan bai ƙara cewa da shi kanzil ba. Har ya kammala zubiyar ruwan ya karɓi kuɗin sa ya tafi. Ita kuma a wannan lokacin tana tsaka da haɗa akwatinta. Jira take ta ji motsin shigowar shi, ta je ta tare shi a yi wacce za a yi. Don bata ga alamun yana da niyyar saukowa daga dokin fushin da yake kai sukuwa a kai ba. Ta ɓangaren shi kuwa bayan mai ruwan ya fita, ya sake kulle ƙaramar ƙofar gidan ta ciki, sannan ya koma ɗakin sa ya wanka, ya fito ya hau shiryawa. A baɗini ya dawo gidan ne domin duba lafiyar matarsa, amma kuma baya son ta fuskanci hakan. Shi ne dalilin da ya saka bai ko leƙa ɗakinta ba, ya shiga sabgogin shi. Duk da cewa a tsorace yake, cikin ransa ganin ya shafe sama da mintuna 15 a gidan, amma ba motsin ta ƙofar ɗakinta, shi ma a rufe yake ruf. Yana cike da fargaba abin da ya same ta, amma kuma baya so ya je mata. Don gudun kada ya yi rigi-rigi sagab, ta ɗauka ya huce da wuri haka, har ta samu damar aikata fin haka a gaba. Da haka ya daure wa zuciyarsa ya ci gaba da haɗa abubuwan buƙatarsa a cikin ƙaramar jakar goyon baka. Ya yanke idan ya gama shiryawa bata fito ba, zai je ta baya ya leƙa ta windo ya ga ko lafiya. Da wannan shawara ya ci gaba da shirin shi. Yana tsaka da zuge jib ɗin jakar ya ji an turo ƙofar ta ciki. Har cikin ransa ya ji daɗin hakan, amma kuma ya kanne ya ci gaba da abin da yake ba tare da ya ɗago ya kalli setin ƙofar ba. Balantana ma ya ga mai shigowa. Ya riga da ya san mutum ɗaya ne zai iya yin haka. Lokaci yayi da zaka yada ƙwallon mangaro duk da baka gama tsotse shi ba Salisu. Ya ci matuƙar mamaki lokacin da ta kama sunansa gatsau. Abin da ba zai tuna lokacin da ya ji shi daga bakinta ba tun bayan aurensu. Wannan ne ya tilasta masa ɗagowa ya sauke idanuwansa akan yamutsatsiyar fuskarta da ya ga ta koɗe masa a cikin dare ɗaya. Ya tsorata da ganin yadda leɓenta na ƙasa ya kumbura sintim. Ga kuma wani huci a tsakiyar da ya ga busasshen jini a gun. Sai dai ya kasa furta ko harafi ɗaya daga bakinsa, ballantana ya tambayi me ya faru da ita. Ƙwarai da gaske, na tsane ka Salisu. Don haka zuwa yanzu ya kamata ka yada koren ganga tunda baka gama cin moriyarta ba. Ta sake furta idon ta ƙyan a kansa, ba alamun da na sani a furucinta. Haka kuma daga tsayuwa da ta yi ga dandan a ƙofa tana harare-harare, ya ƙara tabbatar masa da abin da ta faɗa shi take nufi. Da dukkan alamu ya tura ta bango, ko kuma tana so ta yi amfani da wannan damar ta bar shi ta koma wurin mai maiƙon da take haskowa. Don masu sauraro, bari mu dakata a nan. Ku tara da mu a zuwan shiri na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kayawa. Kafin nan nake cewa, assalamu alaikum.